Wannan shiri da za ku kalla an ba shi matakin PG, wato ma'ana yara su kalla bisa jagorancin iyaye.
A Safiya, ina fatan dai komai lafiya ko?
Lafiya ƙalau, alhamdulillah.
To kin ga mun daɗe muna tattauna magana da Bello a kanki.
Allah sarki. Ai Bello yana yawan bani labarinka. Aha, ba duk sanda ka shirya, you are always welcome.
To na ji daɗi. Dan Allah ni ba na son.
Ah, haba haba, not ever.
Ki daina masa turanci, ki daina masa turanci mana.
To.
Kin dai bashi lokacin da ya dace ko?
Eh.
How?
Kaga ana kiran ka a waya. Kaga kiran ka ake a waya.
Oh, waya ta ce?
Eh.
Wow. Senator?
Eh, fa.
Do you know what?
Sai kin faɗa.
This had been my dream car for a very long time.
That makes the two of you.
What do you mean?
Sanata, please, da Allah bani wayarka.
What's it for?
Ba ni mana.
Ah, as I was saying, kin san cewa mutumin ki shi ma dream car ɗin shi kenan, kuma ya da alwashin shekaran nan ba zai ƙare ba sai ya ɓaro sabuwa telera daga kamfani.
Are you sure?
Ina miki ƙarya ne?
But it's confusing. So his father is very rich. Kuma ya bar shi yana jan wannan tsohuwar motar? Tana nema ta kashe shi?
Hello, Sanata.
Ah, ba sanata ba ne, Don Nas ne. Ina ka shiga ne wai ana ta neman wayarka baka ɗaga?
Me ya faru?
Ai mun haɗu da mutuniyarka ne. Na ce ai haƙƙi ba zai bar mu ba idan ba mu kira ka mun haɗa ku kun ji muryan juna ba.
Mansur ne?
Mutumiyata? Wace ce mutumiyata kuma?
Eh, masoyiyarka mana, Safina mana. Ga ta nan da excitement ɗinta tana nuna mana ita ma GLA ita ce dream car ɗinta. Sai na ce faɗuwa ta zo daidai da zama. Tunda ka yi alkawarin za ka ba da GLA a ɗauko maka ita a matsayin amaryarka a kai maka gida. Daga nan kuma sai ka danƙa mata makullin mota a matsayin gift. Hello?
Bani shi, bani shi, I want to talk to him.
Hello,
Hi, baby. Wai ina ka shiga ne? Please, I'm waiting for you ka zo.
Kaga za a mai da wayan ne caji? Eh?
Hello, hello, Jekash. Eh, guy, akwai labari. Ina wannan yarinyar da na gaya maka cewa an samu ita a game? Hello, kana ji? To.
Wallahi in faɗa maka ko an sa mata rana. Don wancan gayan ma, wancan shashashan ma aikin banza yake yi. Hello? Hello, can you hear me? Hello? Ka ga bana jin ka, amma ka bari idan na je gida zan kira ka sai mu yi magana.
A'a, bari mana walida. Kin ga zaki kona ni ko ba na ce ki daina ba?
Umma, kin cika tsoro.
Ki dai a hankali.
Umma, amma yau dai ba tuwon zaki mana ba.
Tuwo zan yi.
In ke zaki tuwon amma ba ke zaki miya ba.
Saboda me?
In ke zaki miyan ba ke zaki ba, Anti Safiya za ta miya ki wari take yi.
Assalamu alaikum.
Ke kin ga zo ki karasa wannan tsintar, ba zan iya ba. Ai duk akan wahalan ki yake haɗa ni da wannan abincin mai shegen tsinta.
To anti, gani nan zuwa.
Umma, na ji kin ce jarababbe, waye jarababbe?
Da Allah ci rufa min baki. Kin cika tsinannen surutu walida.
Anti, shinkafa da wake za a dafa ne?
Ba wani shinkafa da waken da za a dafa, zallan wake za a ci a gidan, ko ya kawo waken shinkafan da za a haɗa da waken ne. Ki zo ki wuce ki tsintar, kina tsaye kina kallo na. Ku mai da ni banza, ban san abin da nake yi ba.
Akwai wa ikon Allah. Je cash my life. Wai dama da muke waya. Oh, let me park, let me park, let me park, let me park, let me park.
Eh, dan baiwa ikon Allah.
Afana.
Ade.
Ya ne?
Ai ina shanyo kwanan nan.
Eh.
Na hango ka nace to bari in yi maza in zo in same ka domin in sha labari.
A wani labari kuma?
A wani me kuma wani labari? Tsaya tukunna. Ka ce an yi wa Safiya baiko. Ba ma wannan ba tukunna. Da fatan dai ka kira shi a waya ka ci masa mutunci daidai gwargwadon inda ya maka a baya.
Shiwa.
Shiwa kuma wanda ya saka cacar mana. Kar ka manta fa a baya ya ci maka mutunci ya kwaile maka fata.
A je ka ji na kan baka fahimci situation din ba ko? Ka san sofa ni kaɗai na san situation ɗin da ake ciki. Ni kaɗai, shi bai san an mayar nan bai ko ba, right? So yanzu what do you think? What do you expect? Sai in je in buɗe aiki in gaya mai cewa an mayar nan bai ko, me hakan yake nufi? Game ɗin ya ruguje, na yi losing motar nan, kuma ni kai ka san cewa wannan GLA ɗin ita ce my main priority.
An baiwa, let me have it straight. Kar ka so ka nuna min cewa kana so ka nemi aure akan aure.
Ni ba aure nake nema akan aure ba. Ka gane? Ka gane cewa tun daga farkon game ɗin nan kai ka san cewa ni target ɗina wannan GLA ɗin ne, ko ba gaskiya ba? Ni ban damu da irin koma me za su je su yi tsakanin Don Nas da ita ba. Su ga dama su soyayyan aure, su ga dama su soyayyan wasa, koma me za su yi. Ni mota nake nema kuma ita ce a gabana, ita ce priority ɗina.
Fine. Kai mota kake nema, but don't forget samun motar ka yana da alaƙa da samun soyayyar Safiya. So long as baka iya samo wannan soyayyar ba, samun motar ka is considered zero.
Kai ka manta da yamin da yan matan zamanin nan suke ko? Su ma ne nake gaya ma, my brother. Ka san a cikin su akwai wanda soyayya suke yi for the sake of love itself. Ko? Akwai wanda soyayya suke yi dan suna so soyayyan ta kai su ga aure ko? Akwai kuma soyayya irin na su besties ɗin nan da su cousins ɗin nan kai ga.
Kai su bestie da sauransu da sauransu.
Kai da ka san komai.
Kai ko ka iya lauya zance. A baya kai ne ka ce min Safiya ba irin wayannan 'yan matan ba ne. But look at the way you are painting Safiya because she suits your interest.
Ni kawai abin da nake so ka fahimta shine, kaga wannan game din da aka fara, ni babu batun giving up a cikin agenda ɗina, ba gudu ba ja da baya. Wannan GLA din.
Wallahi kana da taurin kai. Kana da taurin kai. To tell me, ya hakan zai faru?
Eh to, gaskiya magana na gaskiya ko? For now, wallahi ban da plan. Ka gane? To amma ka san duk mutumin da ke da wannan mindset din na no giving up. Ka gane? So dole one way or the other zaka ga hanya ta buɗe.
Ka ga mai taurin kai da rigima.
Walda, kin ga wasu kuɗi da na ajiye jiya a ƙarƙashin filo?
A'a, ni ban gani ba.
Wani kuɗi kike magana a kai?
Wallahi kuɗi ne na ajiye jiya 30,000 a ƙarƙashin filo.
Kuɗi 30,000 ɗin kike cewa Walida ko Abdullah sun satar miki?
Ba nufi na ba kenan, anti. Kawai ina tambayar ta ne ko sun gani. Amma yaushe zan ce sun satar min kuɗi?
Dakata ma, a ina kika samu kuɗi har 30,000? Waye baki aiki, me kika yi?
Bello ne.
Dawo. Dawowa zaki ki tsaya, ai ba mu gama maganar ba, sai mun ƙarasa ta. Bello ne ya baki kuɗin har 30,000? Shi ne kika kunshe a sako Safiya kina ci ke kaɗai? Kina kallo kawunki ya tafi jiya ya ciwo mana bashin biredin da za mu karya da shi a gidan nan da safe aka hana shi? Shi ne kina da kuɗi har 30,000 ɗin kika kunshe a katararki kina cinyewa ke kaɗai, yanzu sun ƙare zaki zo ki kala yara na sata ko?
Wala anti, jiya da yamma ne aka bani kuɗin, kuma ban san cewa ya fita ya je ya ciyo bashin breakfast ba. Kuma Bello ne ya bani kuɗin, kuɗin cosmetics ne.
Ke ta cosmeti ma kike yi? Cosmetin gidan wa? To shi ina ga rabon da ya shafa mai a gidan nan ma ya manta. To ko jiya da ƙyar na kwaci zanin gado na a kafarsa.
Ta, ta, ta. Allah ya yi dare gari ya waye. Kun fara ko?
Ga ta nan, wai kuɗi aka sace mata har 30,000. Kai kana can kana tunanin yadda za a yi ka sha wannan tsatsamar gasar kar ta saka magwas.
Ke kina da matsala wallahi. Safiya, kin duba sosai kuwa? Kuɗin menene?
Kaga kawo, jiya ne Bello ya bani 30,000 kuɗin kayan cosmetics. To ba ma kayan kwalliyan zan siya ba. Ina so ne zan tura wa ummata saboda a samu a rage kayan kicin ɗin da ba a siya ba.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kai amma Allah ya isa tsakanina da ke Safiya, Allah ya isa wallahi.
A'a, Allah ya isa kuma. Mariya, me ya kawo wannan mummunar magana haka?
Amma ai malam, fi sabilillahi kana jin abin da take faɗa da kunnenka ko? Za ta kai wa uwarta kuɗi a ƙauye. Salon ta je su sani a bakin mutanen ƙauye a ce na katse mata kayan kicin, su sani a gaba su yi ta tsine mun ko?
A'a, ƙarya ta yi miki. Baki ce ba za ki mata kayan kicin ɗin ba?
To amma ni ma me laifina? Ina da su ne da zan mata kayan kicin ɗin, ko kuma ita ɗin ta ɗauke ni uwa ne da zan mata kayan kicin. Eh, kana ji fa da kunnenka. Saurayinta yana bata kuɗi za ta kai wa uwarta. Bayan ni da kai mu ne uwar nata. Idan yaron nan ya zo ya ce ya fasa aurenta, waye zai biya sa kuɗi? Ba mu za mu yi fafutuka mu nemo mu biya sa ba a nan gidan ɗin.
Kin ga Safiya, wuce ki tafi makaranta. Kin ga wannan. Kin gane?
Na gode.
Kar ki ƙara tada maganar nan. Magana in dai ta kayan kicin ce, kar ki ƙara tada ita. Kuma ko da kin je wurin baba ki kar ki gaya mata. Ki bari zan yi. Za a yi komai.
Na gode kawu. Allah ya ƙara arziki.
Ba komai. Amin ya Allah, jiki kawai.
Eh, wallahi je ki kira Abdul ku zo ku tafi Islamiyya. Ɗazu me kika ce? Safiya ba ta ɗauke ki uwa ba. Ke kin ɗauke ta ƴa ne da za ta mayar miki da hakan? Kalli yadda kika zubar da girmanki da kimarki. Duk magana da ta fito daga bakin ki furta mata kike yi. Kamar wace kin mai da ita abokiyar gabarki, kamar wacce ta sace muku kuɗin gidanku na gado.
Malam, wannan maganar fa zagi ce. Kuma da kake cewa baka da kuɗi, a ina ka samo 200 da ka bata? To wallahi tallahi ba zai yiwu ba. Magana kuma na yin kayan kicin ban yadda da shi ba. Ka je ka ciyo bashi ka faɗi ka mutu ka bar ni da ɗawainiyar bashi ga ɗawainiyar bashi ga ɗawainiyar 'ya'yanka. Wallahi tallahi ba ku isa ba. Ehe.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ya san da zuwa.
Yawwa, sannunku. Alhaji ya fita kuwa?
Wallahi ya yanzu ne ya zo yana tambaya ka zo kuwa? Kai maza ka je ka same sa dan zai tafi kasuwa.
Bari in yi sauri in same shi kafin ya fito.
Yaya, ina alƙawari na?
Ka ke dai baki da mantuwa. To ki bari cittata ta zo, insha Allahu zan cika miki. Ah, baba.
Har ka shigo kenan.
Yi wallahi baba.
Amma za ka yi sauri, babanka yana jiran ka.
Eh.
Ka je kun yi gama magana ka zo, ni ma ina da magana da kai, magana barkono na.
To shikenan baba, insha Allah.
Sai ka fito.
Ke ki kiyaye ni. Ina da magana da ke, ina nan dawowa, ki jira ni.
Ni ma ina da magana da kai, sai ka fito, ina nan ina jiran ka.
A gida ɗaya fa muke kwana, amma baka dawowa sai a tsakiyar dare. Banda haka da sassafe ka riga ka fice. Kai ne wannan ƙauye, kai ne waccan kasuwa. Ka tuna fa aure za ka yi a nan gaba fa.
Gaskiya ne.
Dole ne ka daidaita lokacinka. Aure muhimmin abu ne, shi ma a bashi lokacinsa. Saboda ba zai yi mu karɓo amana ba kuma a zo a ringa wasa da amana. Bai dace ba, Bello.
A yi haƙuri baba, insha Allahu zan tsara lokacin yadda ka faɗa insha Allahu. Dama zuwa ne in sanar da kai cewa na sai filin da zan gina gidan da za mu tare.
Fili, Bello?
Eh wallahi baba.
Bello, ka cika rigima. Aure ne fa a gaban ka, Bello. Kuma miliyan nawa aka siye shi?
Miliyan 7 baba.
Miliyan 7. To Bello, baka ganin hidimar da ke gaba. Amma ni abin da na zata, wannan gidan naka da kasa 'yan haya a ciki, na ɗauka su za ka tasa ka zauna a ciki. Amma in ka koma can sabuwar unguwa, Bello, ka yi mana nisa.
Baba ai gara ɗan nesa nesan ina ga zai fi zaman lafiya. Kuma ka san ƙannan nan nawa wani lokacin suna da rigima. Su kuma 'yan boko wani lokacin ba su fiye son kacaniya ba. Shine dalilin da ya sa na ga gara dai in yi ginin nawa a can nesa nesa da su.
Wai in tambaye ka, yarinyar nan ni fa hankali na bai gama kwanciya da ita ba. Ita ta baka shawarar kai nesa da mu?
A'a wallahi, wallahi Safiya ma bata san da wannan zancen ba kwata-kwata.
Yarinyar nan fa digiri take yi fa. Anya ba ta fi ƙarfinka ba kuwa?
Ai baba ka kwantar da hankalinka. Safiya tana so na sosai. Yanzu haka ma akan dokokin da na tsara mata take da ikon fita daga gida.
Haka ne, Allah ya mana jagora. Abin da ke so da kai, idan za ka fita, ka biya wajen Aisha ka gaishe ta.
Saboda abin da za nake baka wannan shawarar, tun kana bakin nono ita ta riƙe ka. Haka girma, kullum bayanin take nan, talle talle talle.
Na'am.
Ko bacci in ba ta ganka a kusa ba, ba ta iya yin bacci.
Gaskiya ne.
Duk wasu al'amuranka ka dinga faɗa mata. Ɓangaren mata daban, mu ɓangaren mu namu na maza daban yake. Ka gane ko?
In Allah ya yarda.
Allah ya albarka. Allah ya albarka.
Insha Allahu baba, in na fita zan shaida mata komai, kuma dama gaskiya ni ban taɓa ɓoye mata komai daga gare ni ba har a cikin zuciyata.
Safiya? Lafiya na ji kamar kina kuka?
Ba komai.
Sorry ƙawata, na baki kina zaune tun ɗazu. Wallahi dakta ne ya tsaida ni. Kin san shi da wannan iyayen nan nashi.
Dakta Minjibir ɗin ne mai iyaye?
Shi fa, kin san shi ai.
Ai na faɗa miki san ki yake.
A'a, rufa man asiri. Matan shi uku fa. And I can't go as a fourth wife. Wai me kike nema ne?
Baki da cingam?
Safiya.
Na'am.
Safiya, kuka kika yi? Me ya faru? Na san wannan matan kawun nan takin ce kuma ko? What's it this time around?
Fauziya. Na fara tunanin Umma tana da gaske. Tana da hujjar ta tsane ni.
Ko kuma masifar wannan matan kawun takin ya fara saki kina neman ki shiga cikin depression. Sannan kuma ki fara tunanin committing suicide.
Fauziya, ba da wasa nake ba.
Ni ma ai ba da wasa nake ba. Ki duba ki gani, matan nan ko Hitler bai kai ta addaban duniya yadda take addabar ki ba. Amma ba wannan ba, gaya min me ya faru?
Fauziya, na duba na gani da a ce babu ni, Umma da kawu lafiya za su zauna. Amma saboda ni kullum a gidan nan cikin faɗa suke, musamman karatowar bikin nan.
Abin da nake so ki gane, wannan matar ko daga ita sai mijinta aka bari a filin duniyar nan gaba ɗaya, dole sai ta samu abin da za ta yi complain a kai. Ni na jima ban ga mace mai ƙyashi irin matan nan ba wallahi. Amma ba wannan ba. Gaya min me ya faru?
Kin ga cewa ta wai ba za ta yi kayan kicin ba sai dai in faɗa wa babata. Shi kuma kawu ya ce kan na sake na faɗa.
Kin ga shikenan, an samu solution. Tunda ba gonar gadon ta za a siyar a miki kayan kicin ba, ki manta da wannan matan. Kin san ta da ƙyashi da hassada.
Fauziya, shi ma fa ba halin yi ne da shi ba, kawai ba shi zai je ɗauko ma kansa.
Safiya, kin san ita ma umman taki ba halin yi ne da ita ba. Ita yanda ma za ta ciyo bashin ma kin san ba sani ta yi ba. Sannan kin ce kawunki ya ce ba sai an gaya mata ba. Amma yanzu kin san me za a yi? Samu za ki yi ki je ƙauye, ki zauna da umman taku. Idan kuka zauna da umman taki, kika ga tana da halin da za ta miki kayan kicin ɗin nan. Ta yi miki tun da wuri kafin kawunki ya yi. Kin ga an huta da gurin Mariya, an yi mata bazata, ba za ta ce ita ta miki kayan kicin ba.
Kuma fa haka ne, kin kawo point mai kyau.
Yanzu dai ba wannan ba, tashi mu je mu ci abinci, yunwa nake ji.
To. Ni fa in ta tabbata Dr. Murtala ɗin nan ba zuwa zai ba, gida zan wuce.
Sai ka ce wace aljannan za ki je ki tara a gidan naku.
Wallahi Fauziya ba ki da kirki wani sa'i.
Wai ina mutumin nakin ne?
Wawai.
Bello mana. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Guys, ina baku labari, dokin ne dinga tatsar jinin jikina. Sai dai fa na kwana da yunwa dan shi ya ci. Amma duk da haka bai duba mun ba. Ya bingire ya faɗi ya mutu. Wallahi daga nan na ce ko zomo ba zan ƙara kiwo.
Alwan ban da kai da abinka, ai dama da wakai sai sarakai ai.
Idan ban manta ba, a 2016 duk wata budget ɗin da Ziko yake ci ya kai 150K.
Waye Ziko?
Sunan doki na ke.
Don, dama kana da doki baka taɓa faɗa mana ba? A gaban ka fa nake haɗa 30,000 da zan yi hayar dokin da zan yi hawan bikin Abbas.
Labari ne mara daɗi wanda ba na son tunawa. A tarihin karatuna, ni ban taɓa zuwa wani first position a class ba. Idan baka ji ni a can ƙarshe ba, to za ka ji ni a irin na 35 ɗin. Amma wata shekara da na zage na daki karatu, wallahi na zo second a class, second position. Kyautan da daɗi ya mun kenan Ziko.
Ka ji masu yi don Allah.
Wata 2 a tsakani Allah ya wa daɗi rasuwa.
Ayya, Allah ya ji kansa.
Amin.
Amma ina Ziko yake?
Tare suka mutu da daɗi.
Kamar yaya tare suka mutu kuma?
Uncle ɗina ne ya ɗauke shi. Kuma ban san yadda ya kai shi ba, wai shi baya shigo ba yaro. Dan tun lokacin da daɗi yake raye ma, ya sha faɗa wa daɗi cewa wai ya daina shigo ba yaro.
Wai don tsaya. Kana so ka ce min dama ba mami bace take shagwaba ka?
Mommy? Wane mutum?
Guys, have fun now.
Bye.
Enjoy. Gaya dai?
Ka haɗu da ita, amma baka ce mana komai ba.
I think ya kamata ka sake duba wannan agreement ɗin. A agreement ɗin nan babu inda aka ce in yi maka reporting progress da process dina. Wasa kawai ake so in ci. Guy, calm down, ka gane? Ni ba Safiya nake so ba. Mota nake so in ci. So zan ci mota sai in baku da Safiya. Ka gane? At the end of the day zai zama na cewa na ci biredi ne na barka da leda.
Okay, what do you mean?
With time, bro. With time. Excuse me.
Kwalliya ya mata mana, mana, kwalliya ya mata mana. S-boy ne, mana. Ko da ba ta kwalliya ba, yarinyar nan tana da kyawu, naturally tana da kyawu, bayan ta yi kwalliya.
To kaga ni fa a iya shekarun da na yi a unguwar nan duk zaman da ne ban taɓa jin wani mai suna Sunday ba. To wai Sunday nan ma tukunna mace ce ko namiji kake nema ne?
Na, me kace?
To sai dai ko wannan.
Wancan ai ta fi ƙarfi na.
A cewa ne ga irin taku na 'yan boko, kuma an ce ma harkar jarida take karanta a makaranta.
Ga wancan ai ta fi ƙarfi na, wancan kyakkyawan yarinya.
Wa ya faɗa maka? Kaga ko wanda zai aure ta? Ha, kai ba ka gan shi ba? Shi ne fa jiya wanda ya zo ka sawa kati. Mutumin da kati ma baya iya sakawa sai an saka masa?
Oho! Shi ne na jiya nan kenan.
Ƙwarai kuwa.
To amma mutum bai zai kai ta auren wannan bagidajen. Ko kuɗi ta bi?
Kai fa nake ga baka labarin sa jiya. In dai maganan kuɗi ne wannan shakundum ne. Shakundum ne kuɗi da kuɗi a hannunsa. Ka gan shi na garma garma? Duk wata kadara da aka ɗaga a unguwan nan shi yake siyewa. Kai satin nan fa da ya wuce wata kango da aka ɗaga naira miliyan 40 haka ya juye ruwan kuɗi ga su nan kana ganin su lakadan.
To amma sai nake ga yadda take da kyau nan ga ta kuma 'yar boko.
Sai kamar za ta iya samun wanda yake da kyau ɗin kuma yake da kuɗin kuma yake da wayewa. Amma me za ta yi da wannan bagidajen mutum haka dan yana da kuɗi?
Ni ma da wallahi abun yana ban mamaki. To amma na je a cikin gida a tsegungumi irin na mata da suke faɗa. Ana cewa ko irin ta matsu ta yi aure ne saboda irin tsangwamar da take samu a hannun matar kawunta.
Tsaya, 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 tsaya. Kana nufin ka ce min a marainiya ce ita ko mene?
Allah sarki, mahaifinta mutumin kirki. Tun bayan rasuwansa sai riƙon ta koma hannun ƙaninsa. Kuma wallahi ƙanin yana iya ƙoƙarinsa, sai dai matarsa ce dai kai sai a hankali.
Okay. To amma ina mahaifiyarta ta take?
An zo wajen. Me za ka yi da sanin labarin mahaifiyarta?
Ba wani abu ba ne. Kawai mamakin da nake yi, ka gane? In mahaifiyarta tana raye, ai ina ga ita ya kamata a ce ta riƙe ta, ko ba wai a ce tana nan ba.
To ai na ga kai ma kana ƙoƙarin kuma ɗan jaridan ne ba ita ba. To bari in gaya maka, mahaifiyarta tana aure a wani ƙauyen ƙayau. Ko Karnaya ko Kargo, wani kar da karkar dai a ciki. To ka san kuwa a rayuwar nan ba a ɗauki ɗan birni a kai shi ƙauye a matsayin agola ba. Sai a yi ta shata da yake cewa kowa ya gida birni ya sai da ya koma ƙauye rayuwarsa ta gigita.
Ƙwarai, ƙwarai. To amma wannan ƙauyen duk da ka kasa tuna sunan shi. Ko ka san a ina irin na ƙauyen yake?
Za ka je ne?
Hello malama, dan Allah ki yi da jikinki ki fito, akwai sabgogi a gabana sosai. Ba sai kin shafa jan baki ba, ni koya kike ki fito mi magana da ke in wuce.
To shikenan, sai ka dawo ganin sandan ko? Alhajin Allah.
Eh, Lahuru.
Barka da zuwa.
Yawwa, riƙe wannan akawun lambar.
Ta. Eh, na
Yawwa, miliyan 1 za ka samun a ciki.
To.
Nan miliyan 1 da 100 ne. Zan gaya ma yadda za ka yi da ragowar.
To ina zuwa, bari ɗauko POS ɗin. To. Ina zuwa. Miliyan 1 na kashe da nawa?
Eh.
Miliyan 1 za a saka ko?
Eh, amma nawa ne kuɗin charges ɗin naka? Dan ka san ba zan baka sama da 5,000 ba.
Haba alhajin Allah, ai kai ne idan fa ciya kai ba za ka bar ma gaba ɗaya, ni mai zan ce ma, ai girman ka ne. Ni dai abin da na sani, saninka dole wata rana sai ya mana rana.
Ai ba sai wata rana ba, yanzu yanzun nan sanin da kai mun zai ma rana. Yawwa. Riƙe wannan.
To.
Zakka ce dama na fitar.
To.
Ka riƙe rabanka ne.
Allah, alhajin Allah. Zakka 100,000. To.
Ai in gaya ma, malamin abin da ya ce min zan fitar miliyan 3 da wasu ɗaruruwa. Na ce kai, shi yasa na ga ba zan iya fitar da wannan maƙudan kuɗin ba. A hakan ma na yi ƙoƙari sosai. Mutum bai yi ma aikin komai ba ka ɗauki wannan kuɗin ka bashi?
Wallahi Allah, alhajin Allah. Ai yanzu samun mutanen kirki irinka a faɗin duniyar nan ma yanzu kaɗan ne. Na gode alhajin Allah. Allah saka alkhairi.
Amin.
Ya kuma barka da mutumiyar.
Amin ya Allah. Ya ba za ka ƙirga kuɗin ba, Ɗahuru?
Haba alhaji. Mutumin da ya ɗauki kyautan kuɗi ₦100,000 ya baka, ai ya fi ƙarfi cuci ka lissafi.
Zan ɗauki wannan.
Na tura.
Ok. Yawwa, sun shigo.
Ga kan number.
Ok. Ok.
Alhaji, ka san an ce alkhairi danƙo ne.
Gaskiya ne.
To, irin wannan alkhairin da ka mini yasa ba zan ga abin da zai cuce ka in ja baki in shiru ba.
Me ya faru kuma?
Matarka, akwai wani ɗan boko da yake zuwa wajenta, kuma ga dukkan alamu ƙoƙari yake ya hure mata kunne. Kuma in har aka bar abun ya tafi sakaka ba a ɗauki mataki ba, To haƙiƙa lamarin zai lalace.
Waye shi?
Ka gan shi yanzu nan fa fita, wani ɗan jika-jika haka, wani ɗan dumurmur, wani mai ruwan 'yan boko. Yanzu gashi kun kusa ku bangaji juna ma da shi. Ai nan ma ka gan shi a nan.
Na gane shi, na gane shi. Ɗan gidan uban waye shi a garin nan?
A'a, ni ban sani ba. Hasali ma ni ko unguwansu ban sani ba, amma idan dai aka ƙyale shi to zai lalata.
Ina ne gidansu?
Alhaji, kai da cewa ni ko unguwansu ban sani ba, amma ai yanzu a kafa ya tafi. In dai kai sauri na tabbata zaka tada shi hanya bai da zai je ba. Tirka tirka, baƙo ya saki baƙo. Yanzu fa idan na janyo abin da ya tashi unguwan nan fa 100,000 ce ta janyo mana. To Allah kyauta. Allah kyauta. Allah kyauta.
Hello?
Hello, Jkash.
Hello, bro, kana ji na? Hello?
See, guy, ni ba na jin ka, ka bari, I can't hear you. I'll call you back. Oh. Hello, Jkash. Eh, yanzu ina jin ka.
Okay, na ce ka yi airdrop na Kernel kuwa?
Yeah, na yi. Ina da sun bani kusan 39,000, yes.
Man, Alhaji gaskiya ka ja kaya. Sosai fa. To yanzu ka san abin da nake so da kai? Ka yi maza ka tura zuwa exchanger because very soon 12 dare za su rufe because coin ɗin zai shiga kasuwa gobe.
Kai, haba dai. So amma me ya kawo wannan short notice ɗin?
Malam, dalili kake so yanzu na ba ko kuma dalolinka?
Su riƙe dalilin su, su bani dalolina. Kuma ba, you are right. Gaskiya ina cikin alheri because na ga sun saka cewa za su yi launching ɗin shi at 0.06. So kaga based on estimate hakan ma in aka lissafa with what abin da suka bani, ina da kusan 3.5 million naira fa. Ah!
Ka gani sai ka zo ka samu motar ka mai kyau ka siya. Ba sai ka tsaya kana neman ta maganar cin caca ba.
Guy, wallahi ba wannan magana.
To shikenan. Za mu yi magana an jima abi?
Yanzu ina so in koma gida, so the moment na je gida, when I settle, zan tura su cikin exchange, Alhaji. Su sauka da nauyin su daram.
Ah to, that's the best thing you can do for yourself.
Alright, to shikenan, bye bye, brother.
All right. ‘Yan baiwa suna cikin alheri. Oh, God.
Malam, fito, fito.
Malam, lafiya kuwa?
Uwar lafiya da uban lafiya, ka fito za ka san me yake faruwa a wajen nan.
Wai tsaya. So kake ka ce ni ne na faɗa maka da mashin ne ka zo kana ta wannan hayaniyan ko me?
Wannan motar taka ta isa ta kayar da wancan mashin ɗin? Kai wannan gwangwani kake hawa ma ko mota? Wancan babur ɗin da kare na sai ya sai wannan motar taka so biyar.
Ah, malam, da Allah ba abin hayaniya ba ne. What is your problem? Me matsala?
Matsalata? Kai ne matsalata. Matata kake nema kuma wallahi ba zan ƙyale ka ba. Sai na san waye ubanka a garin nan.
Malam, matarka kuma ni me haɗina da matarka? Wace ce matarka?
Matan naka suna da yawa ne har da kake so in ware matawa a cikin su?
Kai, ka gane ko? I don't really have time for gidadawa irin ku da Allah. Ka je kawai.
Baba Ɗahiru.
Safiya?
Na Allah na ce ko ka ga wani baƙona da ya zo nan kuwa?
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa. Yanzu ne wani uzuri ta so masa na gaggawa ya tafi. Amma yanzu zai dawo. Ki koma gida, in ya dawo kai na zan gida ki har gida. Eh.
To shi kenan.
Je ki.
Ka zo ka tsaya kana ɓata mana lokaci, me kake so a maka ne? Magana fa nake maka.
Eh?
Cut! Easy. Eyes. Kai, sai yanzu kake zuwa? Ba tun ɗazu ake jiran ku ba?
Wallahi yallaɓai, kuɗin ne ba su haɗu ba har yanzu.
Oh, kuɗin ba su haɗu ba?
Eh.
To a kai su kotu.
Ka taimaka mun mu gama a nan.
Kai, je kawai, je ka jira mu. Jira mu a waje. Je ka zauna.
Yallaɓai, wancan mutumin banzan ne yake neman mun matata.
Ka daina zagi a nan.
Yallaɓai, ya buge ni da mota, kuma mashin ɗina ya lalace yallaɓai. Yallaɓai, kuma a gaban mutane yallaɓai, Ka duba gani yallaɓai, a gaban mutane ya kama ni da kokowa yallaɓai, ka duba rigata tun daga sama har ƙasa yadda ya keta ta yallaɓai. A cikin mashin ɗina yallaɓai, a wajen aka ɗauke min naira 300,000 yallaɓai.
Me yasa kake canza statement ɗinka? Eh?
Karka ce haka. Yallaɓai, nan fa waje ne na ƙwatawa wanda aka zalunta haƙƙinsa.
Yes, ba wurin da za a yi sheri ba. Ko? Duba, yanda ya je ne matanka laifi ne, amma kai me yasa zaka je ka tare shi akan hanya zaka yi faɗa da shi? Me yasa ba kai kawo kara ba tun ɗazu sai da aka yi faɗan?
Yallaɓai, ni wallahi wallahi ban nemi matan kowa ba wallahi.
Sharma.
Kai.
Do the needful.
Okay, sir.
Yallaɓai.
Yes.
Yallaɓai.
Na za ka ne? Kai. Na za ka ne?
Yallaɓai.
Ya san da.
Yallaɓai.
Yaya, me yasa kake bi na? Waye ce ka shigo nan?
Yallaɓai, dan Allah kai ne kaɗai za ka iya taimako na. Gayan can ya ci zarafina. A gaban mutane ya kama ni da kokowa. An sace mun maƙudan kuɗi a wajen. So nake yi dan Allah a saka ya mun shi ko na kwana 7 ne. In babu hali ko na kwana 3 ne. Duk abin da ake so zan yi.
Ina zuwa, me kake da suna?
Bello.
Malam, ɗazu fa ka ce budurwarka ce. Yanzu kuma ka canza ka ce wa matarka.
Yallaɓai, me bambanci? An yi mana baikon aure da ita.
Kaga wannan bawan Allah? Na rantse maka da Allah babu wani abu tsakanina da budurwar shi. Ni ban san daga ina maganar mata taso yake neman ya min sharri ba.
Amma ya ce ka ce sai ka raba shi da ita, da kunne na ji.
Bisa wallahi bata min rai shi yasa.
Aha. Wayannan ba su dawo ba?
Ba su dawo ba sa.
Oh. Sun zaɓi zuwa kotun kenan ko?
Shi ne. Yanzu dai ba su zo ba.
It's all right.
Yes, sir.
Bello, me yake faruwa ne? Ka yi min bayani, accident kuka yi ne?
Ba zan yi magana da ke ba. Me kike so in ce miki? Eh? Ki je ki kirawo min magabatanki, da su zan yi magana.
Wace irin magana kake yi ne? Ban gane shigan turo maka magabata na ba.
Eh, su zan yi wa bayanin cin amana ta da kike yi. Kina da baikona amma ki dinga magana da wasu samarin. Me kika ɗauke ni? Sha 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 ko ba gidaje?
A'a Bello, dan Allah ka min bayani, me ya faru?
Na ce ba zan gaya miki ba, ki shiga ki kirawo min baba.
Bello, na sha faɗa maka duk wani abu da zai faru tsakanina da kai ka daina ƙoƙarin shigo da magabata na a ciki. I can't take it anymore wallahi.
Duk abin da za ki faɗa sai dai ki faɗa wallahi. Ko za ki zama sarauniyar Ingila a kan Turanci, wannan maganar wallahi sai magabatan mu sun ji ta. Safiya, Safiya, ba magana nake miki ba, ki tsaya mana.
To.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Na ma hijabin. Hijabin yake ne. Amu wa alaikum salam.
Umma.
Bello?
Umma.
Yaya dai na ganka haka? Lafiya? Me yake faruwa? Hala dai wani rashin mutuncin ta shuka maka. Eh? Gaya min cewa ta fasa aurenka?
Umma, ku yi haƙuri, na ɗaga muku hankali ko?
A'a, Bello. Ai mu za mu baka haƙuri Bello. Tun da na ganka a haka ni na tabbatar wani abin yarinyar nan taimaka. Ka san fa Safiya fa ba 'yar mutunci ba ce wani lokacin.
Umma, ba haka ba ne ba.
To, yaya ne?
Akwai wani saurayinta da yake zuwa wajenta, an ce ɗan boko ne. To kun ga Umma, an yi mana baiko da ita, bai kamata a ce wani yana zuwa wajenta ba ko?
Au, Kai ma ka ji labarin kenan ya zo kunnenka.
Au, Umma, kuma kun san da wannan labarin?
A'a Bello, in ban da abinka ina zaune da yarinya a gida ɗaya ka ce ba zan sani ba. Na sani. Wallahi tun da aka yi muku baikon nan Bello, kullum cikin yi mata faɗa nake. Ina cewa ta zauna da kai kai kaɗai, amma ba ta ji. In ban da shirme irin na Safiya, samun miji irin ka a wannan zamanin ba sai mai sa'a ba. Amma ita ba ta ganewa, kyalkyalin kawai take kallo. Sai dai Allah ya kyauta.
To gaskiya Umma, ni ba zan yarda da wannan al'amarin ba.
To, ni ma dai na gaji. Wallahi na gaji Bello, in ka ga ba za ka iya ba ka ga ka haƙura kawai ka je ka nemi wata abinka.
A Umma, ba haka nake nufi.
A to haka ne mana tunda ba ta jin magana.
A ba haka nake nufi ba Umma.
Oh to.
Ina nufin tunda kin ga Umma kin yi iyayen ki yarinyar nan ba ta jin maganar ki, shine nake so ki wa kawu magana. Kin ga shi zai iya kiranta ya yi mata faɗa.
To, ba damuwa hakan za a yi. Zan yi masa waya. Allah dai ya kyauta.
Amin shi Umma, na gode.
Kai, kai, me za ba ku? To dan jira, ina zuwa, ina zuwa. Dan jira.
Ha'a. Yaya na ga rigar naka haka da ayayyage? Me ya faru?
Ni Umma zan koma.
To.
Sai an jima.
To Allah ya kyauta.
Amin ya Allah.
Sai an jima Bello, an a gaida manyan.
Za su je insha Allah.
Eh.
Ya Alhaji, ya Alhajin Allah. Alhaji.
Tsahuru.
Lafiya? Me ya faru? Koko kuka yi ne?
Kokowa da wa? Kai wannan gayan ya isa ya kama ni da kokowa?
To me ya faru Alhaji?
Wani ɗan adari ne kawai na samu a hanya.
To amma ya magana yaron ka gan shi?
Na gan shi kuma na tura shi inda za a gyara masa zama.
Da kyau. Hakan yayi. Hakan yayi.
Kuma Ɗahuru ba shi ba, duk wanda ka ƙara ganin ya zo wajenta ka kira ni ka gaya min.
An gama. Allah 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 kiyaye gaba. Ya ina zuwa.
Wai za ki faɗi wanda Bello ya ce ya gan ku tare da shi ko ba za ki faɗa ba ne?
Wallahi tallahi anti na faɗa miki ban san maganar da yake yi ba.
Au ba za ki faɗa ba? Ha'a. To zai miki ƙarya ne?
Salamu alaikum.
Yau wato ga malam ɗin ma ya shigo. Shi kya masa bayani tunda ni ba za ki yi min ba.
Safiya, ya aka yi?
Bello ne ya kawo ƙararta gidan nan yanzu ya fita hankalinsa a tashi. Ya ce yana ganin ta da maza suna tsayawa samari kala-kala kuma an riga an musu baiko.
Safiya, ya haka?
Wallahi kawu ban san me ya faru ba, ban san a ina ya samo wannan maganar ba.
To zai miki ƙarya ne? Kike ta rantsa-rantsa kan zancen banza da wofi?
Kinga, bari na yi masa waya kawai. Ba wani abun nan ba ne.
Malam, kamar ya za ka yi masa waya? Bayan tafi kake so ka bi.
A'a, haba Mariya. Ya za a yi a ce Safiya tana kawo samari gidan nan a ce ni da ke ba mu sani ba? Ya daga farawa da iyawa. Ya za a yi ko auren ba a yi ba ya zo ya fara buwayen mu da kawo ƙara. Haba, bari mu masa waya kawai.
Malam?
Yo, hello?
Eh, lallai ba shakka.
Bello, kana ji na?
Safiya, burinki ya cika. Kin mayar min da miji dattijan banza. To gashi nan?
Iliya, ɗauki wannan kika yi ofishin oga.
Wahala dai. Wahala dai. Wahala dai.
Morning, officer. Aje.
Yawa.
Sir. Easy. Eyes.
Yawa, yallaɓai na ji daɗin fitowanka. Yallaɓai na ce tunda an warware komai har yanzu ana riƙe da ni a gurin nan ya kamata a sallame ni ko?
Gulu.
Sir.
Me yasa kuka bar shi da wayoyin shi?
Sorry, sir.
Sorry, sir.
Yallaɓai. Yallaɓai don Allah kada mun haka yallaɓai. Yallaɓai wayoyina.
Ba dai matan mutane ka iya nema ba?
Yallaɓai don Allah ku taimaka min da wayana wallahi tallahi yallaɓai wallahi zan yi asara yallaɓai don girman Allah ka taimaka min da wayana don Allah yallaɓai. 2 minutes.
Wai waye kake so ka kira ne?
Yallaɓai, wallahi lazimu idan ban yi abin nan ba, wallahi tallahi yallaɓai, zan yi asarar millions of naira.
To start with, who are you? Me sana'anka?
Yallaɓai, yallaɓai, coin zan yi claiming a exchange. In ban yi ba zan yi asara manyan kuɗaɗe wallahi.
Coins. Me coins?
Yallaɓai, ni dan crypto ne, Mansur dan baiwa suna.
To, wato caca ma kake yi? To ai kai kes ɗin ma ya ma yawa. Ga kaɗan caca.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Haba yallaɓai.
Gashi kana neman matan mutane.
Inna lillahi.
Bayan ya yi complain, ka je kai mishi duka a hanya. Kuma ka sa ya yi losing so much money.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yallaɓai, wallahi wallahi ba ya ka ba yallaɓai. Wallahi wallahi ba ya ka ba yallaɓai.
You have a serious case.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kar ku bari ya taɓa wayan da kai, kar ku bashi wayoyin shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
You have a serious case.
Yallaɓai, wallahi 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 yallaɓai, crypto ba caca ba ne yallaɓai.
Kai kai.
Cire mai kayansa ka je ka kai ka je ka yi detaining ɗinsa.
Cire cire wannan agogon.
Dan Allah ku ban wayan nan minti 2 kaɗai, dan Allah dan Annabi.
Kai, wani irin reni ne wannan minti 2?
Dan Allah.
Oga ya ce ana kawai kana ci a baka, me kake nufin haka?
Dan Allah.
Ana magana ka ciro agogo, kana magana a baka minti 2.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi zan yi asara. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Asaran kuɗi.
Cire hulan nan.
Asaran kuɗi zan yi, officer. Officer, dan Allah officer.
Mu je ana magana kana wani tsaya mutum. Tsaya ana. Cika.
Officer, me ke faruwa ne? Haba officer. Ya sannu ko?
Haba. Sama.
One, kuɗi ke kasuwa. Two, ke ce tawa fa. Three, me ke faruwa? Za na fara gina soyayya, hanta da jini ba su rabuwa. Ni da ke babu zancen rabuwa. Idan babu ke zan shiga damuwa. Babu ke zan shiga damuwa. Zuciya ki ta sani da ni, kar dai baki ba da ni. Zabi ɗaya ne da biyu, kar ki biyu babu biyu. To in ba ke ba, dole ma na kauce. To in ba ke ba, za na koma ƙauye.
Masoyiyata, ke ce nake a cikin zafi. Masoyiyata, ke ce nake a cikin zafi biyu. Ba ke ba, akwai a cikin zafi biyu. Ba ke ba, sai rijiya. Ah, ikon Allah, yau na faɗa cikin soyayya, yau na ga wacce tafi Hafsat Halima ta zi iya soyayya. Manta da mai Vespa, zo ki hau sabuwar Benza. Shey you know say the love what I get for you, ya fi kyautar mota. Yeah. Last night in my dreams, it was you that I saw. Mba e ba, wallahi sai rijiya, ya, ya. Mba e ba, wallahi sai rijiya, ya, ah. Mba e ba, ina zan sa kaina na. Masoyiyata, ke ce nake a cikin zafi.